Ka ringa zuba a cikin kaka. Ka gani ko?
Wallahi gaba ɗaya ba ma sha nake ba.
Ya bugu wannan. Yana ba da sana. Gashi kenan in time. Gashi. Just close the chain. Ana jiran mu ne da Allah. Haba. Hurry up.
Kai, dakata, dakata, dakata. Dakata mana.
Koma can.
Koma mana, koma gefe.
Da wannan.
Na riga ka ranka ɗaya, me za ka?
Na za ka je ne? Allah ya ya kwali. Isa ba na son
Hankali fa kai. Ka matsa kai ka jaza mutane asara da Allah.
Kai! Kai, zo nan da Allah, zo nan. Da da.
Aje shi.
Ya yi haka.
Ya kan su kenan dama.
Ya wannan ka gane? Ɗebo wannan kwalin ka zuba su a ciki.
Ina Sara yake ne?
Kun zo, ku zo nan. Ku zo nan gaba ɗayan ku. Kaga, zo kai ba.
Wannan ai Alhaji ne ya ce a kai shi, su za a kai wa.
To kai, da kai da kai sai ku haɗa ku haɗa wannan kayan.
Eh, wannan sai a haɗa su. In su zuwa gobe.
Kai ka zo za ka je kuma da kai. Da kai da kai ku haɗa ku tafi da wannan. Kai, kai, kai.
Da wannan mana da Allah.
Ku tafi da wannan da Allah.
Aje shi. Je ka da shi. Je ka, je ka, je da shi.
Ba fa ma san muna aiki kuna wani irin wannan iskanci. Idan kuna shakka to ya za mu samu wannan dan? Ha?
Haɗa wannan rago mun sa abin
Ku haɗa da wa'ancan su kudu mun san abu raguwar Za ku dinga shawo kuna shanye mana abu a wannan.
haɗa su gaba ɗaya. Kai ba kana son irin wannan. Ai sauri mana. Mutane suna jira. Ke? Wai sake zuba min ruwa a cikin kwalbar giya na?
Ka yi haƙuri. Na ji doktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga baran gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan. Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Bismillah. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma. Idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa.
Haka min giya ta haka.
Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci, ka yi min magana, zan dafa ma.
Yarinyar nan. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.
Ina ne gabas a gidan nan? Ina so in yi sallah.
Gabas. Ai ina tunanin nan ne. Kai, kalli nan. Shimfiɗa kawai ki kalli nan, nan ne gabas kawai.
Amma na yi mamakin kasancewanka musulmi. Da yanayin sunanka da nake ji, da al'amuranka da kake tafiyarwa na rayuwarka, gabaki ɗaya bai kama da na musulmai ba. Kai ko ni nan da na baro gidan iyayena, halina ya fi naka kyau. Yanzu ka duba ka ga, a ce kaman ka, eh, a ce wai kaf gidanka ba darduma.
Ke, ki iya bakinki. Ni musulmi ne. Sunana Isa. Jan kuma da ke jin ana faɗa, inkiya ta ce. Ni a masallaci nake sallah ba a cikin gida ba, shi isa ban san gabas ba a cikin gida.
To, ga gabas nan.
To kuma dama kin shina shine za ki tsaya ki rena mun hankali.
Ɗazu da na fita cefane, sai na ga masallaci a unguwan nan, sai na lura na ga inda yake fuskanta. A nan na samu haske.
A dama ni a nan nake sallah. Za kina mun wani abin nan.
To, bismillah. Ya kamata ka tashi kai ma ka yi sallah. Domin sallah yana rage ayyukan alfasha da kuma na sabon Ubangiji.
Ke da kike yawon duniya, ke ce za ki gaya min gaskiya?
Kar ka duba ayyukan da nake yi, gaskiyar da na faɗa maka, ita za ka duba ka ɗauka ka yi amfani da ita. Domin kuwa sallah ita ce abu na farko da idan ka mutu za a fara tambayar ka. In ta yi kyau, komanka ya yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ta ɓaci, komanka ya ɓaci. Amma ka zauna ka yi tunani.
Gaskiya ta faɗa. Akwai wani abu na musamman da zai haɗa mu da ita. Zan rinka sallah insha Allah.
Mudi ya aika yaransa sun tare kwastomominmu a hanya, sun musu ta'addanci, sun ƙwace kayan da suka siya a hannunmu gaba ɗaya.
Na yi tunanin haka, mai gida. Shi isa tun farko na so mu sa idanmu da tunaninmu a kansa.
To ina so su san cewa sun taɓo wa kansu balbalin bala'i.
Abin da ka ce a shi za a yi, mai gida.
Don haka John,
Boss.
Ina so a yi shara fili ya yi kyau.
An gama, boss.